Daɗa mana haske an wuda za muke makaranta. Rabu ƙara dubu na salati gun fiyayye manzan Allah. Har iyalan sama da sahabbai wanda komai suke dan Allah. Har waliyar da shehun nan mutum da sarki manzan Allah. Kamar su Shak Ahmad Tijjani har da Barhama mafitata. Ɗalibai kuma je makaranta kar mu yarda a bar mu a baya. Wanda baya zuwa makaranta ya bari an bar shi a baya. Ni Jamila ga baitina wanda na yi ma 'yan makaranta. Tunda ni ma dai ɗaliba ce, dole na yi kishin makaranta. Sannan ina so in yi karatu, shi yasa na riƙe makaranta. Wanda ya yi ilimi ya more, za ya zama shi ne ɗan gata. Ni Sagira ne ma na zo da shawara don sami yanci. Yan uwa, ya kamata mu tashi, kar mu zauna cikin jahilci. Tunda Allah baya karɓan ayyuka a cikin jahilci. Wanda duk ya zaman jahilci ya kasance bai makaranta. Ɗalibai kuma je makaranta kar mu yarda a bar mu a baya. Wanda baya zuwa makaranta ya bari an bar shi a baya. Ni fa na lura zamanin nan san kuɗi ne ke ruɗin mu. Har mun manta da neman ilimi don mu samu abin hannunmu. Komai ka tara ina karewa, banda dai ilimin da mu samu.
Riƙe makaranta. Ɗalibai ku je makaranta, kar mu yarda a bar mu a baya. Wanda baya zuwa makaranta ya bari an bar shi a baya. Ɗalibai ku je makaranta, kar mu yarda a bar mu a baya. Wanda baya zuwa makaranta ya bari an bar shi a baya.
Ni ma na sufa na taho da baiti wanda zan ma 'yan makaranta. Rayuwar nan tana ban tsoro, gashi kullum muna ta shagalta. Duk da halin mutanen yanzu zaka samu ya bambanta. Tunda har wasu na jin haushin rayuwa a cikin makaranta.
Mai zuwa makaranta shine za ya san sunna da farilla, za ya san tsarki da alola har da masu nunin sallah. Za ya san ƙa'idodi sannan za ya gane farillar sallah. Har da ma rukunan musulunci zai sani in yana makaranta.
Ɗalibai ku je makaranta, kar mu yarda a bar mu a baya. Wanda baya zuwa makaranta ya bari an bar shi a baya.
Malaman mu muna gaishe kwa ɗalibai, ni ce bai sira. Ko ku ce mabu manzan Allah, wanda ya fi shi to ya tsira.
Kun faɗa mana tarihinsa a cikin littafin sira. Wanda duk yake son tsira to ya kama zuwa makaranta.
Wanda dube yau ilimi ba ko ara ya mutace ne shi. Ko ina sallah ko zakka ba a karɓan addini shi. Za ya girma cikin jahilci, duk mutane su ta gudu shi. Yar uwa karabar mu a baya, sanyo hijab mu wuce makaranta.
Ɗalibai ku je makaranta, kar mu yarda a bar mu a baya. Wanda baya zuwa makaranta ya bari an bar shi a baya.
Ni masafiya a cikin baiti na zan yi roƙo gun sarkinmu. Alasa ilimin da muke yi to ya zama haske a gare mu. Allah ka sa ya mana amfani ko muna nan ko bayan mu. Alasa mutuwan mu ta zo mana lokacin da muke makaranta.
Wanda baya zuwa makaranta za ka samu ba shi da kirki. Ba ladab kuma ba biyayya, to ina wani zancen kirki. Za ka same shi ba shi da tsafta, ba yawan balle wanki. Za ka gan shi yana jin haushin ana waƙan makaranta.
Ɗalibai ku je makaranta, kar mu yarda a bar mu a baya. Wanda baya zuwa makaranta ya bari an bar shi a baya.
Ni madiya ga baitoci na wanda na yi su domin murna. Da rabi yayi baiwa a gare mu, kun ga ai dole sai mun nuna. Ilimi shine jagora, in kai shi ƙwarai zai nuna.
Fa na zo ga baitina wanda na yi ma 'yan makaranta. Ɗalibai, zan ja mu, kar mu daina zuwa makaranta. Tun da dai ilimi ya zamto wanda ya yi shi ne zai huta. In muna san gobe mu tsira, kar mu daina zuwa makaranta.
Ɗalibai, kuma je makaranta, kar mu yarda a bar mu a baya. Wanda baya zuwa makaranta ya bari an bar shi a baya.
Ɗalibai, na taya ku da murna tun da kun kama hanyar sunna. Amma ku ƙara dukkanin himma, kar ku yarda shi kun zauna. Kullum ina daɗa jan kunnen ku, ni sahabi ne sunana. Da ni da ku da ina mana fatan Allah sa mu zamo 'yan gata.
Assalamu alaikum, na zo da baituka, sunana Maryam. Wanda ya yi ilimi zai more, za ya samu ruwa daga Zamzam. In ya je lahira zai huta, bai shiga matsala sam sam sam. Don a nan duniya zai huta, ka ji albarkan makaranta.
Ɗalibai, kuma je makaranta, kar mu yarda a bar mu a baya. Wanda baya zuwa makaranta ya bari an bar shi a baya.
Ya ilahi, muna godewa tun da dai ka cire mana shakku. Har iyayenmu ma mun gode tun da kun ba mu tarbiyya ku. Malaman mu muna godewa, ya zama dole muke shinku. Tun da dai ku kuke mana fatan Allah sa mu zamo 'yan gata.
Ni ma Khadija ina gode ma wanda ya yi mu sarki Allah. Rabu ƙara dubu na salati wumfiyayye manzon Allah. A nan gurin ne muke hutawa baitukan da muke ya Allah. Ɗalibai duk muna yin fatan Allah sa mu zamo 'yan gata.
Ɗalibai, kuma je makaranta, kar mu yarda a bar mu a baya. Wanda baya zuwa makaranta ya bari an bar shi a baya.
Malamanmu muna gaishe ku, a nan gurin ne muke sa aya. Sayyadi Malam Rashid, na taho domin gaishe ka. Da Sayyadi Malam Zayyanu, dole in duka gaishe ka. Har da ma Malam Sahabi, kun zamo jigon makaranta.